Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi ma ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin bana karatu. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin mai zuwa matsayin hutun bikin cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai. A ƙetare kuwa, za a ji cewa ƙasar Burkina Faso ta cafke wasu sojoji huɗu da take zargi yunƙurin kifar da gwamnatin sojin ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Alhamis, 13 ga watan Rabiul Awal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 28 ga watan Satumba na shekarar 2023 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Kaduna ta tabbatar da nasarar da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya samu a zaɓen da ya gabata. Da yake yanke hukunci kan karar da jam'iyyar PDP da kuma ɗan takarar Isa Muhammad Ashiru suka shigar na kalubalantar nasarar da gwamnan ya samu, alƙalan kotun sun tabbatar da cewar Uba Sani ne ya ci zaɓen. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana Sanata Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen da aka yi ranar 18 ga watan Maris na bana a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To sai dai Isa Ashiru na jam'iyyar PDP ya garzaya gaban kotu inda yake kalubalantar nasarar da Uba Sani ya samu. Kotu mai alkalai guda uku ƙarƙashin mai shari'a Victor Oviawe ta yanke hukunci ne ta manhajar Zoom. A wani labarin kuwa, har ila yau dai, majalisar kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Kaduna ta ƙi amincewa da sukar da gwamnatin gwamnan jihar Uba Sani ya yi na cewar ɗan takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Isa Ashiru bai shigar da ƙarar akan lokacin da ya dace ba. Lauyoyin Uba Sani sun ce ba a shigar da ƙarar cikin wa'adin kwanaki 21 da doka ta sharɗanta ba. To sai dai mai shari'a Victor Oviawe da ke jagorantar alƙalan kotun guda uku ya tabbatar da cewar an shigar da ƙarar ne a ranar 10 ga watan Afrilun bana. To a wani labarin na shari'a, kotun sauraron kararrakin gwamnan jihar Akwa Ibom da ke zama a birnin Uyo ta tabbatar da nasarar Pasto Umo Eno na jam'iyyar PDP, inda ya zama matsayin gwamnan jihar. Kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Adekunle Adele ta yi watsi da karar a yau wacce jam'iyyar APC haɗin gwiwa da ɗan takararta Obong Akan Udofia suka shigar, inda suke kalubalantar nasarar da Umo Eno ya samu a sakamakon rashin inganci. Idan za a iya tunawa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Umo Eno a matsayin wanda ya nasara a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin bana. Amma saboda kin amincewa da sakamakon zaɓen, Udofia da jam'iyyarsa suka kai kara kotun, inda suka buƙaci da a soke nasarar Umo akan zargin cewa ya gabatar wa hukumar INEC takardun bogi kuma bai samu halastattun ƙuri'u mafi rinjaye ba. Amma hukuncin da suka yanke a yau, masu shari'ar sun bayyana cewar masu ƙarar sun kasa kare zarge-zargen nasa, inda cewar ba a gudanar da zaɓen ba kamar yadda yake a cikin dokar zaɓe ta shekarar 2022. Kotun Ƙoli ta ɗage lokacin yanke hukunci kan ƙarar da Sanata Smart Adeyemi ya shigar a gabanta, inda yake ƙalubalantar hukuncin da kotunan baya suka yanke kan zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar APC zuwa ranar 23 ga watan Oktoba mai kamawa. Tun da farko sanatan ya shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya, inda yake neman ta soke zaɓen fidda ɗan takarar gwamna wanda aka yi a jam'iyyar APC, wanda Usman Ododo ya samu nasarar zama ɗan takarar gwamna a zaɓen da aka yi a ranar 11 ga watan Nuwambar bana. Sai dai babbar kotun tarayyar da kuma kotun ɗaukaka ƙara sun kori ƙarar saboda rashin ƙwararan hujjoji. A lokacin da kotun ƙolin take sauraron da aka ɗaukaka ƙarar, ta faɗa lauyan mai ƙara Musbahu Adetumbi cewar wanda yake ƙara yana ƙalubalantar hukuncin da kotunan baya suka yanke. Mai shari'a Inyang Okoro ya ɗage lokacin yanke hukuncin zuwa ranar 23 ga watan Oktoba mai zuwa domin yin hukunci na ƙarshe akan ƙarar. Lauyan mataimakin gwamnan jihar Ondo Ige Asemudara ya bayyana cewa rikicin da ke tsakanin gwamna Rotimi Akeredolu da mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa rikici ne akan zaɓen gwamnan jihar na shekarar 2024.
Asemudara ya bayyana hakan ne a daren ranar Laraba yayin wata ganawa da gidan talabijin na Channels. Idan za a iya tunawa dai, majalisar dokokin jihar ta yi alkawarin ci gaba da shirye-shiryen tsige mataimakin gwamnan duk da matakin da kotu ta ɗauka na dakatar da yin hakan. Sai dai Asemudara a yayin ganawar ya zargi masu wasu daga cikin mambobin gwamnati da ƙoƙarin tsige mataimakin. Gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya amince da afuwar da mataimakinsa Honorable Comrade Philip Shaibu ya nema daga wajensa a sakamakon takun sakar da ta ratsa tsakaninsu. Gwamnan ya bayyana cewar a matsayinsa na ɗan adam ya fuskanci matsin lamba na ganin ya yi wa mataimakin nasa afuwa. A cikin wata wasiƙa da aka ga tana yawo a yau, Gwamna Godwin Obaseki ya ce ya amince da afuwar da mataimakin nasa ya nema daga wajensa. A wani ɓangare na bikin murnar cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai, gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin mai zuwa 2 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu. Babban sakatare a ma'aikatar cikin gida Oluwatoyin Akinlade shine ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a madadin ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo wanda aka fitar a Abuja. Tunji Ojo ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi ƙoƙarin wanzar da haɗin kai a tsakaninsu tare da yin aiki tare domin samun ci gaban ƙasa. To a wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta ce an yi tanadin wasu tsare-tsare a dukkanin wasu fannoni na ƙasar nan da za su taimaka wajen ciyar da tattalin arzikin ƙasa gaba. Sakataren gwamnatin tarayya George Akume ne ya bayyana haka a yayin gabatar da wata mukala da aka shirya kan cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin gashin kai, wadda aka gabatar a fadar shugaban ƙasa da ke Villa, Abuja. Ya ce gwamnati mai ci ta fara ɗaukar matakai masu muhimmanci waɗanda za su inganta rayuwar ɗaukacin 'yan Najeriya da kawar da fatara, a saboda haka sai ya buƙaci 'yan Najeriya da su mara shirye-shiryen gwamnati baya domin amfanin jama'a baki ɗaya. Daga cikin abubuwan da za a gabatar a wani ɓangare na bikin cikar ƙasar shekara 63 da samun 'yancin kai sun hada da yin addu'o'i a ranar Juma'a, sai kuma addu'o'i a majami'a a ranar Lahadi da kuma yin faretin girmamawa a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce bikin cikar ƙasar nan shekaru 63 da samun 'yancin kai zai tabbatar da bambance-bambance kuma zai kuma nuna juriya na 'yan Najeriya. Shatima ya bayyana hakan ne a Abuja a yau a taron bikin cikar Najeriya shekaru 63 da kafuwa. Ya ce 'yan Najeriya na jajircewa tare da bada gudunmawa don samar da ci gaba kuma ba zai tafi hakanan ba. A yayin da yake bayyana cewa Najeriya ta tsallake matsaloli da dama tare da masu yin shaci faɗi na ƙarya, mataimakin shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta sake inganta haɗin kan ƙasa domin samar da ci gabanta. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da karatu na biyu kan kwarya-kwaryar kasafin kuɗin bana da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tura mata domin samun amincewarta. Ƙudurin kwarya-kwaryar kasafin kuɗin ya tsallake karatu na biyu a zaman majalisar na wannan rana bayan da shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini Dala ya gabatar da ƙudurin, wanda kuma shugaban marasa rinjaye Labaran Abdulmadari ya amince da shi. Majalisar ta amince da ƙudurin tare da tura shi gaban kwamitinta na kasafin kuɗi domin yin nazari a kansa, inda aka ba shi wa'adin mako ɗaya domin gabatar da rahoton sa a gaban zauren majalisar. Kwarya-kwaryar kasafin kuɗin da aka tura zuwa zauren majalisar dokokin jihar Kano ya kai naira biliyan 58 kamar yadda shugaban masu rinjayen Honorable Lawan Hussaini Dala ya yi ƙarin haske.
Matsayina na shugaban masu rinjaye wanda yake kawo saƙon gwamnati, na kawo majalisa dokar kasafin kuɗi ne wanda take kunshe da wannan kuɗi biliyan 58, wanda na faɗi za a kashe akan manyan ayyuka biliyan 54, biliyan 4 za a kashe akan abin da ake kira ɓangaren gudanar da aikin gwamnati.
A wani ɓangaren kuma, majalisar dokokin jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jiha da ta sake gina hanyar da ta tashi daga mazaɓar Kafin Agur zuwa garin Kwankwaso ta ƙarasa zuwa Kanwa da waɗanda dukkaninsu suke a ƙaramar hukumar Madobi. Roƙon ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi Suleiman Muktar Ishaq ya gabatar a yayin zaman majalisar. Ya ce hanyar na da matuƙar muhimmanci ga mutanen garuruwan, musamman la'akari da girman mutanen da suka fito daga yankunan. To a wani ɓangare na ƙoƙarin yin haɗin gwiwa tare da ci gaba da ba da goyon baya ga 'yan jarida a faɗin ƙasar nan, Rukunin kamfanin Dangote ya fara taron baiwa akalla 'yan jarida 50 horo a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Horon mai taken dabaru na inganta yin rahoto ta hanyar amfani da kafar sadarwa an fara gabatar da shi ne a nan Kano a yau, wanda cibiyar ɗaukar nauyin bincike kan harkokin jarida ta ƙasa ta shirya. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawon rukunin kamfanin Dangote Mr. Anthony Chiejina ya fitar, ya ce horon ɗaya ne daga cikin wasu da aka gudanar a shekarun baya a dukkanin shiyoyin ƙasar nan. Chiejina ya bayyana cewa horon a nan Kano wani abu ne da ke nuna alaƙar mutunci da ke tsakanin rukunin kamfanin Dangote da kuma kafafen yaɗa labarai na ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ƙaryata wasu rahotanni da ke nuni da cewa ta cimma matsaya da gwamnatin tarayya don dakatar da gudanar da yajin aikin da ta shirya yi a ranar Talata 3 ga watan Oktoba. Ƙungiyar NLC ta bayyana cewa mambobin ƙungiyar ba su sanya ranar ganawa da gwamnatin tarayya ba don tattaunawa akan yiwuwar dakatar da gudanar da yajin aikin. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Upah a yau ya fitar, wanda ya jaddada cewa yajin aikin na nan daram kamar yadda aka tsara gudanar da shi, sannan kuma tuni mambobin ƙungiyar reshen jihohi suka kammala tsare-tsaren gudanar da yajin aikin. Babban sakataren hukumar alkinta tarihi da al'adu ta jihar Kano Ahmad Abba Yusuf ya ce za a ci gaba da gudanar da shirye-shirye da kuma baje koli domin haɓaka tarihi da al'adu da aka kawar a jihar Kano. Yusuf ya bayyana haka ne a yayin wani taron na bikin ranar zaman lafiya ta duniya wanda ƙungiyar Action Aid ta shirya.
Ai a samu damar gudanar da abubuwa na al'ada, wannan yana nuna cewa ana zaune lafiya. Duk al'ummar da zaka ga ba ta zaman lafiya, zaka ga ba za ta ma samu zarafin cewa yadda za ta gudanar da al'amuran al'adu ba. Yanzu wannan taron da muke yi yau, da a ce ba zaman lafiya ba za a zo a yi ba. Wata maganar tukunna za a yi tukunna ba ta shirya irin waɗannan tarurrukan ba. Amma alhamdulillah, saboda muna zaune lafiya, za a samu damar da har za a gudanar da ire-iren waɗannan al'amura.
Ita ma nata ɓangaren mataimakiyar daraktar ƙungiyar Action Aid ta ƙasa Hajiya Suwai Baɗan Kabo, wadda ta samu wakilcin Aliyu Adam, ta yaba ƙoƙarin masarautar Kano a bisa jajircewarta na inganta zaman lafiya da kuma nuna juriya a jihar Kano. A ganawarsa da wakilin Kamaluddin Muhammad, daraktan sasanta rikice-rikice da samar da ci gaba na ƙungiyar Dr. Muhammad Mustapha ya ce za su yi amfani da al'ada wajen inganta samar da zaman lafiya mai ɗorewa.
Muna amfani da wannan taro ne mu ga cewa mun nuna kayan al'adunmu na gargajiya na Hausa, na Yaraba, na Igbo, na Tibi da sauransu masu kyau, domin a ga yadda za a yi matasan mu su rungumi al'adunmu da sana'unmu na gargajiya da suka watsar da su, irin su duka, su rini, su jema da sauran makamantansu. Sannan a wannan rana mun sa an yi baje koli abubuwa na al'adu, saboda idan ka zo daga wannan unguwa ka ga abin da wa'annan suke yi kana sha'awa, za ku karɓi lambar su su zo su koya 'yan wannan unguwa don matasan mu su samu abin yi.
To a wani labarin kuma, gwamnatin jihar Zamfara ta yi alkawarin ɗaukar nauyin karatun da wasu sauran bukatu na wani yaro mai shekaru 6 wanda bidiyon sai karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya bayyana damuwarsa kan kisan mahaifinsa da aka yi, inda kuma ya yi alkawarin yin ramuwa. Ta cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar harkokin mata da yara Suleiman Isa ya fitar, ta ce kwamishiniyar harkokin mata Dr. Nafisa Maradun ta bayyana hakan ne a yayin da ta tarbi yaron da mahaifiyarsa a ofishinta. Kwamishiniyar ta ce da farko matar gwamnan jihar Hajiya Huriya Lawal ta umarce ta da ta nemo ƙarin bayani a game da yaron da iyalansa don gwamnatin jihar ta tallafa musu. Rundunar sojin ƙasa ta halaka 'yan ta'adda 191 tare da kama wasu masu aikata laifuka, sannan kuma ta yi nasarar ceto mutane 91 da aka yi garkuwa da su a cikin mako guda da ya gabata. Darakta ɓangaren yada labarai na rundunar Major Edward Buba ya bayyana haka ne a yau a yayin wata ganawa da manema labarai a Abuja. A cewar General Buba, an kuma kama mutane 22 da ke satar mai, yayin da jimillar 'yan Boko Haram da ISWAP da iyalansu 104 sun suka miƙa wuya ga dakarun rundunar a ɓangarori daban-daban da suka gudanar da sumame. Ya ƙara da cewa dakarun a yankin Niger Delta sun kwato lita 696,250 na ɗanyen mai da aka sace, sai kuma lita 1,200 na man fetur. Rundunar ta kuma yi nasarar ƙwace makamai 209 da kuma alburusai guda 2,894.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta sanar da kafa sabon ofishin hulɗa da jama'a da harkokin sadarwa na hukumar. A cewar sanarwar da hukumar ta fitar a yau, sabon ofishin wanda darakta janar na hukumar Yusuf Bichi ya kafa zai samu jagorancin tsohon kakakin hukumar Peter Afunanya, kuma ya fara aiki tun daga ranar 26 ga wannan watan. Sanarwar ta kara da cewar kafa ofishin wani ɓangare ne na ƙoƙarin hukumar na kyautata alaka tsakaninta da jama'ar gari. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawowa a dandalinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Karfe 6 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙasar Burkina Faso ta ce a yanzu haka an cafke wasu sojoji guda huɗu kwana ɗaya bayan da gwamnatin sojan ƙasar ta sanar da daƙile yunkurin juyin mulkin da aka shirya mata. Sanarwar da mai gabatar da ƙara na sojan ƙasar Ahmad Ferdinand ya gabatar ya ce jami'an huɗu ana zargin su da hannu wajen yin haɗin baki domin kifar da gwamnatin sojin ƙasar. Sanarwar ta kuma bayyana wasu mutane biyu da ake zargi sun cika wandonsu da iska a yayin da yanzu haka ake ci gaba da farautar su. Hakan na zuwa ne kimanin shekara ɗaya kenan tun bayan da jagoran juyin mulkin ƙasar Captain Ibrahim Traore ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin ƙasar a ranar 30 ga watan Satumbar bara. A sauran sassan duniya kuwa, Jamus ta rattaba hannu kan yarjejeniyar sayan na'urorin makami mai linzami na Arrow 3 da Isra'ila take ta kera, wanda zai zama wani muhimmin ɓangare na matakan da Turai ke ɗauka na kare kanta daga fuskantar hare-hare ta sama. Rattaba hannu kan yarjejeniyar a yau ya kasance rana ce mai tarihi ga ƙasashen biyu, kamar yadda ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya bayyana a yayin wani taron manema labarai tare da takwaransa na Isra'ila Yoav Gallant. Yarjejeniyar makaman, wadda ta kai dala biliyan 3 da miliyan 5, daidai da euro biliyan 3 da miliyan 3, ita ce yarjejeniya mafi girma da aka taɓa kullawa tsakanin sojojin ƙasar. Tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a bara, Jamus ta jagoranci wani yunkuri na bullo da shirin ƙarfafa tsaro a nahiyar Turai tare da yin kira ga ƙawayenta da su yi amfani da tsarin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a labaran na kasuwanci dai, jami'ar jama'ar Kano kenan sun koka dangane da tashin gauran zabo da farashin iskar gas yayi, inda halin yanzu ake sayar da kilo ɗaya na iskar gas zuwa naira 850 da kuma naira 900 a maimakon naira 500 zuwa 600 da ake sayar da shi a lokacin baya. Hakan dai baya rasa nasaba da tashin farashin da man fetur ya yi, wanda mutane da dama suka koma yin amfani da injina masu amfani da gas. Wasu daga cikin wakilanmu da suka zanta da wakiliyar, wato da suka zanta da al'ummar jihar, sun bayyana cewar a halin yanzu suna biyan naira 5,300 a kan tukunyar gas mai nauyin kilogram 6 a maimakon naira 3,200 da suke biya a baya, lamarin da ya sa da damansu suka koma yin amfani da gawayi.
Abu wahala ya yawa ya ishe mutane. Kai ba gawayi ba, ba kalazir ba, ba gas ba, ba itace. Kuma duk wannan sanan gida ma yanzu gidan haya da ake ba wurin sa itace, ba wurin sa gawayin ma. To gas ɗin da ana ƙoƙarin ma aiki da shi ma babu. In ga wannan shi yake sa wahala. Ga a zo kuma ko misa da ake kullum daga an ji ba gas ko sai a ɗora kuɗi. In ga ba kyau. To wahala ya yawa mai amfani kuma mu ba titi ba gwamnati sai mana ba, ba wuta ba, ba ruwa ba, ba asibiti ba, ba makaranta ba. Sannan dan wanda na ci abinci ana manejin ka je kai manejin rayuwanka, a zo kuma ana shigan ma hakinka. Haka kuma ake mulki din kuma za a ci a zaɓe su.
Na siya wannan 12.5 11,000, maimakon da ina siyan 6.5, yanzu ya koma 11,000. Kaga abin mu ba abin da zamu ce Najeriya na sai dai mu tsami ta addu'a.
Duk wani ƙoƙari domin jin ta bakin masu cibiyoyin da ke sai da iskar gas din a nan domin jin dalilin tashin nasa, lamarin ya ci tura.
Za ku saurari labarin wasanni.
Rundunar 'yan sanda a yau ta mamaye shalkwatar alkalai ta ƙasar Spaniya a yunkurin su na yin bincike akan ikirarin da ake yi na cewar ƙungiyar Barcelona ta ba da cin hanci don yi mata abin da take so a hukuncin da za a yanke kan sabuwar badakalar da ta kunnowa ƙungiyar. Mai shari'ar da ke yin bincike akan zargin biyan kuɗin da ake tuni.
An yi ma wani kamfani mallakin tsohon wani alkali mai suna Jose Maria Enriquez shi ne ba da umarnin yin mamayar. Jami'an 'yan sanda sun fara binciken ne da safiyar yau a shalkwatar alkalan da ke wajen birnin Madrid. Haka zalika, alƙali Joaquin Aguaya zai binciki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tare da shugabanninta kan zargin bayar da cin hanci.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Bichi da ke nan Kano da Maiduguri a Borno sai Jimetan jihar Adamawa dukkaninsu za su kasance cikin yanayin gajimare a kan ma'aunin Celsius 33 zuwa 36. Yanayi a Uyo da wato Akwa Ibom da ke Uyo sai a Koko a jihar Imo da kuma Mushin a jihar Lagos za su kasance cikin yanayin ruwa tare da gajimare a kan ma'aunin Celsius 27 zuwa 30. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Mogadishu na ƙasar Somaliya da kuma Ouagadougou da ke Burkina Faso za su kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 31 da 36. A rana irin ta yau 28 ga watan Satumba a shekarar 2008 aka kaddamar da kumbo samfurin Falcon 1. An harba kumban Falcon 1 na farko zuwa sararin samaniya a yunkuri na huɗu na SpaceX. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau 28 ga watan Satumba na shekarar 1961 ne aka rusa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Juyin mulkin da aka yi a birnin Damascus ya kai ga rugujewar Jamhuriyar Larabawar, wadda ta kasance dunkulewar haɗin gwiwa tsakanin Siriya da Masar na tsawon lokaci. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kaduna ta tabbatar da nasarar da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya samu a zaɓen da ya gabata. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi ma ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin bana karatu na biyu. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin mai zuwa matsayin hutun bikin cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai. A ƙetare kuwa, an ji cewa ƙasar Burkina Faso ta cafke wasu sojoji guda huɗu da take zargi da yunkurin kifar da gwamnatin sojin ƙasar. Karin maganar mu a yau Alhamis cewa yake ba a bari a kwashe ɗaiɗai. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da Fatima Bintu Muhammad su ne suka dafa da fassara. Bashir Sarki ya sarrafa na'ura, ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa huta lafiya.